Saboda Allah, babu sauƙi a rayuwa, babu sauƙi. Ba kwa kallon me yake faruwa?
Allah ya kiyaye.
Ba mu ga mu gaskiya ba.
Da Allah ya samu dace.
So kawai da in ka zo ka bar a ce kai maki ne, to an ƙi yi Bola Ahmed Tinubu, ba za a yi shi ba.
To fa.
Ni ba zan yi Bola Ahmed Tinubu ba.
Kawai.
Baran yi ba mara yan Uba Sani kaɗai nake yi.
To Allah ya sauke.
Uba Sani kaɗai nake, ko ba ga wanda zai hana ni Uba Sani, din ba na yin Bola Ahmed Tinubu. Ka ce ni ba masoyin Uba Sani bane, dan saboda ba na yin Bola Ahmed Tinubu. Babu Allah a cikin tsarin mulkin Tinubu a ciki.
To Allah ya kiyaye.
Ba ma ƙaunar shi, kuma Allah ya karya shi.
Kawai.
Shine kawai mara sai nuna ma dan arewacin Najeriya shi ba komai bane arewa.
Yau magana arewa za ka yi kenan.
Arewa ne kaɗai, saboda mara na an yi kawaicin ni a tafiyan gwamnati ina cikin jami'ar APC, ni ɗan jami'ar APC ne. Har kwanan gobe ina jami'ar APC. Ban barta ba, amma bana Bola Ahmed Tinubu.
Kana na a jihar ka?
Ina nan a jiha. Ai na ga maka na daina magana akan federal government, iyakaci na jihar Kaduna.
Kana ce za ka yi kabilanci ne, bangaranci.
Ai gwanda ce na yi kabilancin. Mu ba kabilancin ake mana ba mara yan. Mu yanzu ba kabilancin ake mana ba. Yau arewan yau ba kabilancin ake amfani da shi ba ake rarraba kawunan mu arewa. Yau za ka zance ba Fulatani daban, Bahaushe daban, wanda ƙarya ne. Yau ka je gidan Bahaushe baka samu ba Fulatani a ciki ba. In baka samu ba Fulatani, sai ka samu jikin Fulani. Akwai wanda wallahi matan shi gaba ɗaya guda huɗu duka Fulani ne. Akwai wanda gaba ɗaya a rayuwar shi gaba ɗaya a cikin Fulani yake rayuwar shi. To yau ka zo za ka yi bambanta wai Hausa Fulani da Fulani da Bahaushe, wanda duk ba salon wannan mulkin ne na banza na Bola Ahmed Tinubu ya kawo mana wannan tsarin ba. In da mun san da wannan, ko da mun san da wannan.
Kana nufin kwangila aka ba su?
Kwangila aka bayar.
A.
Kwangila aka bayar. In ba kwangila ba, Bahaushe ya sai zage Fulatani, ba Fulatani ya sai zage Bahaushe, saboda duk ɗaya ne. Shi yasa ake cewa Hausa Fulani, saboda ƙarya ne. In kai ba jinin su bane, in kai ba watakila in kai ba kakanka ba Fulatana bane, to baban babanka Fulani ne. So in babanka bai auren Fulatani ba, kakanka auren Fulatana. Babu wani gidan zaka je a arewacin Najeriya babu Fulani a ciki. Su waɗanda suke zagin Fulani suke ce tsakanin Fulani da Bahaushe a raba. So is koma su tambayi tarihin Fulani da Bahaushe.
Wasu sun kalli kila matsalar tsaro da ke faruwa.
Matsalar tsaro sa mana aka yi.
To.
Matsalar tsaro abu ne da ake kirkirarre. So abu ne wanda mun kasa haɗa kanmu mu 'yan arewa mu gane menene ya kamata mu yi mu fuskanci duk ƙalubalen da ke gabanmu. Amma kullum idan ka tashi kai ɗan arewa baka da aiki sai dai ka ɗauko naka shugabanka wanda watakila a danginku babu wani wanda taɓa riƙe matsayi irin nashi, to ka zage shi. To manyan mu, in kun gama zagin manyan mu, ko mun lalacin naka, ai naka naka ne.
Wa aka zaga a manyan ku?
Kwankwaso.
A'a.
Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau a wannan abin ya mun ciwo, saboda ni a arewacin Najeriya duk wa'annan manyan mu na arewacin Najeriya babu wani wanda nake gani da daraja da mutunci da kima, nake mishi fatan alkhairi, nake mishi addu'a Allah ya tsare shi daga sharrin magauta, kuma Allah ya cika mai burin abin da yake nema na alkhairi, irin Rabi'u Musa Kwankwaso.
Abin nan da ya maka ya
Saboda ni shi na nuno, shi ya fito ya nuna ma yana kishin yan arewa. Shine wanda in abu a arewacin Najeriya ya zo ya faru, zai fito ya nuna arewacin Najeriya shi ne a gaban shi.
An ce ina kishin arewa ya je haɗa kai da Obi za su yi takara.
Ai shi yasa a last program da nake ce me matsalar Obi, danganta shi da kuke da yan Biafra. To me matsalar Biafra? Dan Biafra To a raba mana, Malam Ryan.
Sun ce a raba ƙasa.
Ni kullum na cewa dan arewa ne kullum abin da ke me ya tsoron raba ƙasa? Yanzu da raba ƙasan da ake yi, su Sardauna suka haɗa ƙasan, da Sardauna da Tafawa Balewa da suka ƙoƙari aka haɗa ƙasan, su kawo mana police, su kawo mana police college, su kawo mana NDA arewa, su kawo mana, Sardauna ya kawo mana NDA arewa, ya kawo mana makarantar 'yan sanda, makarantar na Wudil, ya kawo mana aviation. Yau duka wa'annan an kacaccala sa ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu. Shi wannan
Da kana nufin ƙasan ma a rabe take kenan?
A rabe take.
To.
Gashi araba, ai araba take kasan. Yau duk abubuwan da aka kawo mana, wanda idan duk abubuwan da wayannan manyan namu na arewa suka yi sanadiyan kawo mana su a arewacin Najeriya, aviation, NDA, Wudil, yau duk gashi ya fasa wa'annan abubuwan, ya kowa ya kai wasu jihohi na ƙasar.
Gari akan ci gari, yan arewan ba su bari ba haka.
Ai Malam Ryan, ai ko da ɗan gari akan ci gari. In ba din akwai ƙudurin raba ƙasan ba, ko akwai wani nufaka a cikin zuciyarsu wanda suke da shi, suna da wani nufaka nasu a cikin zuciyarsu wanda su suke da shi, Malam Ryan. Wallahi wallahi ai ba za ka je jiha da aka abubuwan da aka kawo tun sama da shekara 100, wasu shekara 100 da wani abu aka kawo su arewa, wasu shekara 70 da wani abu aka kawo su a zo aka gina arewa.
In babu wannan nifaka a cikin zuciyarka, ba za ka zo ka ɗauke wani abin ka raba ka kai wani yankunan ba. Ai akwai abubuwa na gwamnati da yawa. Akwai abubuwa in har kana so ne sai ka je ka yi wani abun a wannan jiha. In kana son jihan ta samu wani abu, in ba arewan ne a ranka kana son arewan ka kaskantar da mutanen arewan ba ne, to sai ka je ka create din wasu abun a wasu jihohi. Ai shugaban kasa ne kai. To amma babu wannan. Mu yan arewan kullum muna kallo ana ɗauke mana abubuwan da aka kawo mana arewacin Najeriya, wanda yau aka ɗauke, an ɗauke, an fasa aviation, an fasa Wudil, saura NDA. A NDA ma depot Zaria an fasa ta. A NDA, ɓangaren NDA depot an fasa. To sauran na NDA officers, to shi ma su jira su gani, wataƙila bai yin ba ne sai ya dawo second time. To duk za mu zira ido duk irin wa'annan abubuwan, duk wa'annan abubuwan da muke ga ana kaskantar da arewa, ana kashe mu, ana ma matan mu fyaɗe, duk an ƙi a ɗauki mataki. Dukkan irin wannan abubuwan sai mu ci gaba da bin wannan gwamnati ido a rufe ko dan abin da ni zan samu.
Kana ɗan APC, kana so ka ce jam'iyyar ku tana kaskantar da 'yan arewa a wannan yanayin?
A matakin ƙasa ba?
Eh.
A matakin gwamnati ba ka zana yabon mai girma gwamna ba?
Eh, a matakin ƙasa nake.
A matakin ƙasa nake gaya maka.
Tunda na ce arewa duka.
A matakin ƙasa nake gaya maka. Amma a matakin jiha, a duk arewacin Najeriya akwai gwamna da ya kai gwamna Uba Sani ne?
To.
Ina da gwamna da ya ce gwamna Uba Sani ne? Ni kana ganin zan ci gwamna idan dukiya na zai kare ban sadaukarwa da Uba Sani ba?
To an ce a maso uwa ya so 'yanta ɗanta ai.
A A ba dai wannan masa uwan ba.
To.
Ai akwai ai wannan uwan kawai za su in ma dan ne akwai ɗa nagari, akwai uwar banza ai.
wannan uwa kawai za a
Akwai uwar banza, akwai ɗa ai. Musulunci ma cewa yayi duk biyayyen da zaka ma iyayenka, biyayyen da bai saba ma Allah ba. Amma duk biyayyen da ya saba ma Allah, an ci kar kai da'a akai.
Kai da'a.
To wannan biyayyen ya saba ma Allah.
To.
To kuma a jira fushin Allah na nan zuwa nan kusa.
A dai gyara.
A ai ina fatan fushin Allah da wama akan azalimi, kowane ne, kowane ne. Mara irin zaluncin da ake mana arewa, ana kashe rayuka, ana ma mata fyaɗe. In bai faru da kai ba, ai ya faru da dan uwan musulmi, dan uwan musulmi ne. Ko da ba ma musulmi ya faru, ko da kirista ne.
Haba.
Ai dan arewa ne. Ai da Allah baka mulki cewa yi kama musulmi adalci, kama kirista wanda ma bai da addini, hatta dabba da ke ƙarƙashin wannan ƙasa an ce ka musu adalci. Amma ana kashe mu kamar kiyashi. Yau dan arewa ya zama shine kaskantacce. Arewa ta zama Palestine.
Arewa.
Arewa. Me bambanci arewa da Palestine?
A yanzu?
Me bambanci arewa da Iran? Me bambanci arewacin Najeriya da Iran? Idan ka fita kana sallama ne a gida, in Allah da kai fine, in baka dawo ba an san komai na iya faru arewa yau.
An san komai na iya To amma arewa ne kaɗai ko Najeriya ne?
Arewa ne kadai aka fito. Kudin da abin da ya faru a kwashe ɗalibai a kudu, kai ba ga bambanci ba? Wannan abin bai nuna maka an fi son akwai yan mowa akwai yan bora ba? Ba ga irin dan mowa dan bora ba? Ka ba a kwashe a Borno ba?
An
Ka ga labaran ƙasa lokacin da aka kwashe ɗaliban Borno, ka ga labarai ya aka yi labarai, ka ga yan jaridar ƙasa suna rubuce-rubuce akan yan ɓangaren su, an banda wannan abin da ya fara a Oyo.
To.
Ba ga irin ka'idojin da aka sa ba, da irin ka'idojin da su wa'annan yan bandit ne suka kwashe wannan ɗaliban suka sa. Amma ka ji ana magana ɗaliban Borno? Mataimakin shugaban ƙasa ba daga Borno ya fito ba, ya je? Kashim Shettima bai je?
A nan Borno Bai je ba.
Ba dan Borno ba ne?
Bai je ba.
Bai je ba. Ko ya tura tawaga daga Borno sun je, daga Borno a faɗin kamar shi da vice president sun je. Muka ba ban kare Kashim Shettima ba yanzu, ba na kare shi saboda ba na ƙaunar su kwata kwata. Babu Allah a ran mutanen nan.
Baya son mutanen Borno ne?
Baya son su.
Dan Borno ne fa.
Dan baya ƙaunar su, ma gano bai son su. Kuma duk azalimi Allah karya shi mara yan. Duk wani azalimi a ƙasar nan muna roƙon Allah ya kaskantar da shi, kowane ne. Har mara abun yayi yawa. Talaka wannan, talaka yau bai da wurin da zai je ji daɗi. Babu wurin da talaka zai je ya huta, babu mara yan.
To ai shi ma an ce akwai na talakan yanzu. Duk wahalan da kake ce an sha, ana zuwa aka ba da dan kuɗi kaɗan sai ga mutum kuma.
To a shi ne nake gaya maka, duk wani abubuwa da kai mu ba muna yin dan su ba ne, muna yi dan Arewan.
Arewa. To.
Yau idan babu arewa ina muke? Bare idan arewan ina muke? Su ɗin manyan idan ba duk da suna gadara, suna da kuɗi, suna da gidaje a ƙasashen waje, za su daɗin kuɗaɗen nasu ne in babu arewan? Da ina suke gadara? Suwa suke jagoranta? Ba 'yan arewan ba ne? To yau ana kashe 'yan arewan, ana tada ƙauyuka, an kasa takule ɗin komai. Ma juna adalci. Shi fa mulki yana dawama da adalci ne. Kuma wallahi mulki baya dawama a wurin shugaba a zalimi, ko da shi ne kowa musulunci.
Haka.
Ko da shi ne dan Fodiyo wurin ƙarshen sako kawo sako Allah. In dai bai da adalci, billahi Allah zai karya shi. Fir'auna wurin shekara saboda shekara nawa yana mulki, da Allah mai ta lalata shi, kama shi ya kama shi. Akwai sura, akwai kissan Qur'ani, kissa na kafirai da yawa wanda suka yi mulki suka yi zalunci. In kuɗi kai a kaka Karuna ne.
Idan kuɗi kai kaka, in mulki ne ka kai Fir'auna ne, idan ilimi ne akwai su ɗan ba'ura. Idan kana kanin zalunci ne kai ko wani abu ka an yi wanda ya fika, to ka jira lokaci. Yan arewa, mu koma ga Allah, mu ta roƙon Allah ya kawo mana mafita.
Za ka gaya ma 'yan arewa.
Mu koma ga Allah, mu ta roƙon Allah ya kawo mana mafita, saboda Allah babu sauƙi a rayuwa, babu sauƙi. Ba kwa kallon me yake faruwa?
Allah ya kiyaye.
Ba mu ga mu gaskiya ba.
Da Allah ya samu dace.
So kawai da in ka zo ka bar a ce kai maki ne, to an ƙi yi Bola Ahmed Tinubu, ba za a yi shi ba.
To fa.
Ni ba zan yi Bola Ahmed Tinubu ba.
Kawai.
Baran yi ba mara 'yan Uba Sani kaɗai nake yi.
To Allah ya sauke.
Uba Sani kaɗai nake, kuma ba ga wanda zai hana ni Uba Sani, din ba na yin Bola Ahmed Tinubu. Ka ce ni ba masoyin Uba Sani bane dan saboda ba na yin Bola Ahmed Tinubu. Babu Allah a cikin tsarin mulkin Tinubu a ciki.
To Allah ya kiyaye.
Mara 'yan ba Allah a ciki.
Alhaji, Sai mun sake gamewa.
Ba ma ƙaunar shi, kuma Allah ya karya shi.
Kawai.
Shine kawai, mara 'yan.